Wato jama'a, a game da shari'a da ake yi da gwamnatin Najeriya da kuma shehin malamin addinin Musuluncin nan, wato a Sheikh Khalifa Sani Yahuza Zaria. Wato jama'a, halin da ake ciki a yanzu, an ƙara yin zaman kotu. An ƙara zaman kotu wanda da aka zauna zaman kotun nan, babu wata hujja still har yanzu da gwamnatin Najeriya, cikakkiyar hujja da ta iya kawowa wanda yake nuna cewa da sa hannun shehin malami Sheikh Sani Khalifa Zaria a maganar juyin mulki da aka so a yi wa gwamnatin Tinubu, ba su kawo wata ƙwaƙƙwarar shaida ba har izuwa yanzu. Idan ba ku manta ba fa jama'a, a baya kotun farko da aka je ta wanke shehin malamin nan, ta ce a sake shi. Gwamnatin Najeriya ta ƙara maka shi a kotu, wanda a yanzu haka suka ci gaba da riƙe shi, wanda an so a yanzu haka an so a ba da belinsa tun a zaman baya, amma wakilan gwamnatin Najeriya, lauyoyinta suka hana, suka ce za su je su yi shawara. An je yanzu an dawo, an zo an zauna a kotu, ba su ƙara kawo wani ƙwaƙƙwaran dalilin da zai sa su tabbatar da cewa wannan malamin yana da hannu ba, ba su kawo ba. Kuma sun ƙi yadda still a ba da belinsa. Yanzu an ƙara tura zaman, an ƙara tura zaman shari'ar zuwa 30 ga watan 9, zuwa 30 ga watan 9. Wallahi tallahi mutanen nan ba su da kirki. Wallahi mutanen nan, wannan mutanen nan na gwamnatin nan, wallahi tallahi ba su da kirki. Seriously. Shi sa ni zan zuba ido in gani idan aka ci gaba da tafiya a haka ba a saki shehin malamin nan ba, shin akwai wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya wanda yake iƙirarin shi ɗan ɗariƙa ne har da zai iya ɗaukar ƙuri'arsa ya jefa wannan gwamnatin? A wannan zaluncin da ake ci gaba da yi wa ɗaya daga cikin jigo na ɗariƙar Tijjaniya, babban malamin addinin Musulunci, masanin fiƙihu na gaba-gaba a yanzu a Najeriya? Wallahi, kai, ni a fahimtata ba na tunanin akwai wani musulmi wannan wanda da gaske yana kishin Musulunci da gaske zai so ya jefa wannan gwamnatin ƙuri'a a matuƙar ta ci gaba da ba da ƙofar a ci gaba da tsare malamin nan, a ta ɗaukaka ƙara, ba a saki shehin malami ya koma cikin gidansa da iyalansa da almajiransa ba. Ba don komai ba, wannan abin da aka yi wa shehin malamin nan wallahi abu ne wanda zai shafi dukkanin malaman addinin Musulunci na Najeriya na kowane ɓangare. So domin in aka tafi a haka, ƙofa ce da aka buɗe ta wanda ba wai malamin ɗariƙa ba, wallahi duk ragowar malaman har na ɓangaren Izala nan gaba ba za su sha ba. Dalili a nan, wannan shehin malamin kowa ya san shi cewa shi ba malami ne wanda ya damu da ya fito ya ta radde-radde ba, a'a, karatu kawai yake zubawa tsantsa. Shi baya son ma abin da za a ce za a dinga raddi, wannan ɓangaren ne wannan raddi, ana suka, ana samun matsala. A'a, kawai a zo a yi karatu a tashi, kowa ya san shi ne aikin wannan bawan Allah. To wannan bawan Allah a ce an masa irin wannan, kuma abin ya tafi a haka, ya ci gaba a haka, ragowar malaman wa'anda musamman majority an san cewa su raddi ne a gabansu, kuma bini-bini da gwamnati ta yi abin da ba da daidai ba, za ka ga malaman sun fito sun yi ca, suna sukar gwamnati, suna nuna ba su yadda da abin da aka yi musu ba. To yanzu wa'annan malaman ai abin nan gaba su ya fi musu muni. Wannan fa bai soki gwamnati ba, kawai azalce ta faɗo wanda ba shi da laifi aka yi masu wannan. To ina ga kuma nan gaba wa'anda in gwamnati ta yi ba daidai ba za su fito su soke ta, su ya kuke gani za ta kaya da su? Bara in bar ku da jama'a da in haɗa ku da Aliyu Zakiru A ji ƙarin bayani akan abin da yake faruwa, akan abin da ya faru a zaman kotun nan da aka yi.
Jama'a, Sheikh Sani Khalifa Zaria yana buƙatar agaji na gaugawa, domin da na ji yanayin yadda zaman shari'arsa ya kasance na yau, sai da jikina ya sanyi. Wato 20 ga watan 7 shekarar 2026, kamar yadda kotu ta yi alkawari, aka rubuta bail application, ta kuma yi alkawarin za ta duba yiwuwar ba da belinsa a yau idan an halarta, kuma ya samu halarta gaban kotun. Wanda aka zo masa da zummar cewa idan ya yarda ya saka hannu akan cewa ya yarda da wancan laifin da ake tuhumarsa tun daga farkon kama shi har zuwa yanzu, cewa yana da alaƙa da wannan sojan, ya san shi, kuma da yarjejeniyarsa aka tura masa kuɗi da nufin aikata wannan abin da ake tuhumarsa da shi, to sannan za su ba da belinsa. Saɓanin hakan kuma ba su bayar ba. To don haka kuma gashi kotu za ta je hutu daga nan har tsawon kwanaki 70, wato wata 2 da kwana 10, wanda zai kasance 30 kenan na ƙarshen watan 9, sannan za a dawo za a yi final judgment, wanda ba mu da tabbacin wani irin adalci za a gudanar a wannan zama da za a yi na ƙarshe. Saboda haka muke kira da bayan Allah masu faɗa a ji a ƙasar nan da kuma Amnesty International, wannan babbar ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam. Dan Allah 'yan uwa, a taya mu da sharing saƙon nan ya shiga ko ina da ina, ya circulating faɗin duniya. Dukkanin wasu manyan bayan Allah da mahukuntanmu da masu mulki da sarakunanmu da suke da halin da za su saka bakin su mai albarka cikin wannan al'amari, muna ta kira karo ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, manyan malamanmu da makusanta shugabanni da 'yan siyasar mu waɗanda suke da hanya. Mun sani a ƙasar nan akwai waɗanda yau ko waya suka ɗaga suka kira suna da alfarmar da za a saurare su a yi dismissing case ɗin nan, amma sun bari sun zuba idanu ana ƙoƙarin cutar da bawan Allah. Ku sani, idan aka bari aka ci amanar bawan Allah nan, na rantse da Allah ƙasar mu ba za ta zauna lafiya ba, domin Ubangiji ba zai bari ba, dan yana son sa. Salihin bawa ne da ya sadaukar da rayuwarsa wajen hidima ga addinin Allah da kuma hidimar Ubangiji da soyayyar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Duk wanda yake da halin da zai taimaka a cikin wannan al'amari don yi masa adalci, ba neman taimako muke na wani alfarma ko wata buƙata ba, a adalci kawai da 'yancinsa ake buƙata. In har ba a yi ba, aka bari aka cutar da wannan bawan Allah ko aka ɗaure shi akan abin da bai ji ba bai gani ba, ake son ya amsa ƙarfi da yaji, to ku jira sakamakon da zai zo ya tarar da ku. A taya mu da addu'o'i yan uwa, Allah ya fitar da shi cikin aminci, Allah ya yaye masa wannan kunci da wannan jarrabawa da ya jarrabe shi da ita. Allah ya fitar da shi, Allah ya tsaya masa alfarmar sayyid sadati bijahi Qur'anil azim.
To alhamdulillah jama'a, an ji bayanan da Aliyu Zakiru ya zo da shi. Yanzu fa mutanen nan, ni a fahimta ta, yacce wannan ake ci gaba da tura shari'an nan, sai an zo an zauna, sai a ce an ƙara bada nan da wata kaza, kwana kaza, a zo a ƙara zama. A haka, a haka, a haka, a haka, in ba ikon Allah ba, ita gwamnatin take so ta ci gaba da tafiya a haka har gwamnatin nan ta ƙare, a zo a kafa sabon zaɓe. Abin da take so kenan. Yanzu wannan bawan Allah an kama shi, an tsare shi, babban malamin addinin Musulunci. Ga halin da ake fama da shi a Najeriya, arewacin Najeriya, na bandits, kidnapping, waye-waye. Ƙiri-ƙiri mutanen nan za su zo su yi rashin mutuncinsu, su fito kuma su yaɗa a social media, har su caccaki gwamnati, su nuna babu wanda ya isa ya musu komai. Gwamnati ta kasa ɗaukan mataki akan wa'annan mutanen. Sai wannan bawan Allah, bawan Allah, kai kana ganin wannan Sheikh Sani Khalifa Zaria, wallahi ka san bawan Allah ne kuma mutumin kirki ne wanda babu ruwansa, Allah ne kawai a gabansa. Yaya za a al'ummar Annabi ta san addinin ta yacce ya kamata, ta bauta wa Allah yacce ya kamata, ita ce a gabansa, ba ruwansa ko irin radde-radden nan da malamai suke yi. Ba za ku dinga jin wannan shehin malamin yana da wannan ba. Hatta malaman Izala da yawa sun shaidi wannan shehin malamin akan haka, kuma sun yaba da halinsa, sun san cewa mutumin kirki ne. Amma a ce wannan gwamnati ta ci gaba da tsare wannan bawan Allah, wallahi tallahi, wallahi tallahi, duk wanda ya san abin da yake yi, iya wannan abin da wannan gwamnatin kawai ta yi akan wannan shehin malamin, wallahi bai kamata a ce wani cikakken musulmi wanda ya san abin da yake yi ya tsaya, Allah ya sa ya tunano wannan abin a lokacin zaɓe, ya zo ya zaɓi wannan gwamnatin ba. Wallahi tallahi, saboda wannan hanya ce da ta buɗe wanda za a dinga cin zarafin malamai. Idan gwamnatin nan ta yi nasara a wannan tafiyar, wallahi tallahi malamai martabar su ce za ta ƙarasa ƙarewa gaba ɗaya. Kuma in martabar malamai ta gama zubewa gaba ɗaya, to me ya rage?
Jama'a, sai mu tsaya mu hankalta. Allah ya sauwaƙe, Allah Ubangiji ya kuɓutar da shehi, Allah Ubangiji ya kuɓutar da shi, Allah ya tsare shi daga dukkanin wani sharri a inda yake. Allah Ubangiji ya ƙara masa yalwar lafiya. Allah Ubangiji ta sa wannan abin da ya faru da shi ya ƙara zama sila ci gaba da ɗaukakarsa da ganin darajarsa da ƙimarsa. An yi ana nema a tozarta shi, to albarkacin Annabi da Alƙur'ani, shehin malamin nan alƙadarinsa ne zai ci gaba da ɗagawa, darajarsa ce za ta ci gaba da ɗagawa insha Allahu ma sakamakon wannan abin da aka yi mai. Allah Ubangiji ya kuɓutar da shi lamiya lafiya, ya dawo mana da shi cikin iyalansa, ‘'ya'ya da almajirai da masoya gaba ɗaya. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.